Duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da
Inna lillahi, lafiya waye? Waye? Inna lillahi, lafiya waye?
Hello yaya. Kaga wannan mutumin da yake zai kashe ɗin nan, gashi yana bi na.
Kina ina?
Queen Hotel.
Me room number?
Room 201.
Okay, ina zuwa, ina zuwa. Ina Adebo?
Adebo yana nan baya.
Eh, Adebo! Adebo! Adebo!
Mayaki ne. Gashi nan shine da
Oh my God, baniki, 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 baniki.
Waye wannan? Mayaki ne. Waye shi? Mayaki ne. Waye wannan? Mayaki ne. Waye shi? Mayaki ne. Waye wannan? Mayaki ne. Waye shi? Mayaki ne. Waye wannan? Mayaki ne. Waye shi? Mayaki ne.
Abale.
Abala ne, buɗe ne. Abala alfa.
Ake ciki.
Sai godiya. Yanzu fa da wayan nan ta faɗi ƙasa, fashewa za ta yi.
In kuma ta fashe, cewa za a yi an ci screen. Kuma screen ɗin wannan wayar kin san dai ya fi ₦100,000. Kuma watakil a ce ma aini na jawo wayar ta faɗi, sai na biya kenan. Ki ji daɗin ki.
Na gode.
Aje dan ba mutum.
Ya nake.
Baka ji ba bale. Akwai wata harƙalla da nake so in shigo da kai ciki. So idan komai kan kama, I'll let you know. Kawai dai yanzu na gaya maka ne dan ka sani. The time ɗin idan yayi zan kira ka a waya.
Dai da garuwa normal.
Normal ne.
Zaman yi jawala.
Alright. Baka ji ba bale.
Wannan fa.
Ka ƙara mai.
Akan yawon.
Normal ne.
Yaya!
Ina yake? Ina yake?
Yana waje.
Hello?
Gashi na yana shigowa. Ni kuma ina fita.
To ki koma ciki.
In koma kuma. Na fa gan shi har mun yi magana.
Ya ganki kun yi magana da shi?
Eh.
To ki maza maza ki bar wajen. Kada ki sake ki koma, saboda shi mutum ne mai matuƙar wayo da kuma haɗari.
To shi kenan. Sis, na bar jakana a ciki.
Jakarki kuma?
Eh.
To kin ga. Koma menene a cikin jakan nan, kada ki sake ki koma ɗaukar ta, ki sauri ki bar wajen, saboda plan ɗinmu yanzu ya riga da ya rushe. We targeting another time. Okay?
To. Kai.
Nan ne gidan gogo? Nan ne gidan gogo? Shige mu tafi! Shige ma!
Dakata.
Ina za ki je da jakan mutane?
Kamar ya ina zan je?
Na ga ba ki zo da jaka nan ba, kuma za ki fita da jaka a nan gurin.
Kamar yaya?
Jakan wa za ki da kika ɗauka?
Me yake faruwa ne?
Ni ba jaka na ba ne, ke jakan ki ne, na tabbata ne ba ki shigo da jaka nan ba.
A kice barauniya ce, kika zo kika ɗau jakar baki ajiye ba? Ke inda namiji ne ke da sai na tattaka ke?
To tunda ba jakanki ba ne, ki zo ki kwata.
Kar ki min rashin kunya.
Ki ne na ce ki kwata.
Kar ki min rashin kunya.
A haba hajiya, hadda mari me zafi ya
Ta zo nan babu jaka, kuma na ga za ta tafi da jaka. Ya ba zan yi na yi magana ba? Za ta yi sata.
Sata kuma?
Barauniya ce fa.
Barauniya? Me ta sata?
Jaka.
Jakar nan ba ta hajiya, wannan jaka ce?
Jaka ta ce.
Ba jakar ta wace.
To ta ce kuma jakar ta ce. A to ai abu ne mai sauƙi. Idan jakar ki ce, me da me a ciki da za a iya duba a tabbatar jakar ki ce? Shikenan fa. Me a ciki?
Waya ta ce karama, sai kuma kuɗi na 10,000 a ciki.
10,000 da karamar waya. Kai ka karɓi ka duba. Karɓi ka duba.
Ni abin da ya sa ma na dawo na ɗauki jakar, saboda akwai azurfan mahaifiyata a ciki.
Ka gani ko? Kun gani ko? Abun kunya. Wallahi kun ji kunya. Ga wayar ta nan, ga kuɗi naira 10,000 har da azurfa ga ta nan. Haba hajiya, ba haka ake hasada ba. Tun da yarinyar nan ta shigo kike kallon wannan atamfar da ta saka, duk kin saka hasada. To wayanda suke tare da su ko da ke ganin su kwaye ne, ba su iya sa miki ba ne? Haba, kinga, ki haƙuri, duk wanda Allah ya ɗaukaka haka yake ganin sharri kala kala. Ba ta jakata soko kawai.
Ke baki tabbatar ba daman kika ce ta ɗauki.
Yi mana shiru.
Nasara ta samu, santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Nasara ta samu, santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Cibiyarmu ta Alhikima tana matuƙar alfahari da ku mutanen Maiduguri, birnin Shehu, domin kuma kuna yi mana addu'o'inku a koda yaushe.
Ba iya birnin Maiduguri ayyukan Alhikima ya tsaya ba, muna da ofis ɗinmu a jihar Yobe cikin garin Guru. Alhikima muna ba da ingantattun magunguna akan matsalar sanyi, musamman ciwon sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, ciwon sanyi mai sa kuraje a gaba, ciwon sanyi mai sa fitar farin ruwa, ko kuma wanda suke fama da matsaloli na rashin haihuwa. Alhikima tana ba da magunguna na ciwon hawan jini, da ciwon suga, da ciwon koda, da kuma ciwon zuciya. Muna samo magungunanmu ne daga karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma itacen da suka dace da likitanci na zamani. Wannan ya sa muka sarrafa magungunanmu daga itace suka koma na ruwa domin sauƙaƙa wa al'ummarmu wajen shan maganin da kuma samun waraka. Ba ma yawo da maganinmu a bero ko a mota. Ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin waya a duk inda kuke a faɗin duniya. Muna godiya da irin kulawarku al'ummar duniya baki ɗaya.
Haba baby, kin lodo wayannan kaya haka. Ni fa gaba ɗaya kuɗin jikina 35,000 ne.
Haba honiya, za a yi ka ba ni a gaban waɗannan.
Ku sha kurumin mu a Modotex, kayanmu da sauƙi suke. Gabaki ɗaya duk wannan kayan da kika ɗiba naira 30,500 ne. Kin ga kenan har yana da sauran canji.
Eh? Ka ce salamu alaikum.
Shi ke ma bari in je in ci ko ɗaya a tabbata cikin
A'a, zo ki ji mana kuɗin mashin fa, tunda kin ga sanadin wannan baiwar Allah kika tulo min wannan aiki, ai sai kun shirya zan iya biya.
To ni wani Sai za ka biya mu, wallahi sai
Yawa. Muna godiya fa.
Al'ummar Kano da ƙasata, Afirka, har ma da duniya baki ɗaya. Ku garzayo ku zo katafaren shagon mai suna Madotex domin samun tsala-tsalan kaya masu inganci a farashi mai rahusa.
Ina mata iyayen giji.
Samari 'yan ƙwalisa iri na, ku garzayo wannan kanti namu mai suna
ku yi maza Madotex domin siyayya ta kece raini.
A nan nake zuwa in zaɓa in cancare.
Maza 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 ku fito.
Za ku iya samun mu a shaguna masu lamba 7, 8, 9, 10 da kuma 11 a kan titin IBB. Jerin shagunan da ke kallon filin wasa na Sani Abacha. Sai kun zo Madotex.
Za kuma ku iya samun mu a lambar wayar mu kamar haka: 09128223223, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu
08173888271.
Sai kun zo Madotex, the best from the very best.
Madotex, kun zaɓa kayan lesi a tamfa, ga su da kyau nagarta a IBB muna nan.
Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil, wanda ake mata take da mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata ɓangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i, waɗanda suke wasa da gabansu cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi wato sur'atul qadhaf, muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta, muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Alil sun kware wajen haɗa magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko'ina kake a faɗin duniya za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan nambobi a duk inda kuke a faɗin duniya, ko kuma ku ɗauki waɗannan nambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarbawa, ko kuma a sabon lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zuro Outpost Police Station, tsohuwar tasha. Sai kun zo.
Gidan gwaggon kenan.
Kin san su mutane haka suke. Yawanci a rayuwa mutum baya son raini. Kawai sai ki ga mutum baka damu da shi ba, shi yana ta neman ka da sharri. Kawai ki haƙuri ki ƙyale su.
Ai ya riga ya wuce, wannan ma tsautsayi ne.
Kai youth leader, ya aka kuka yi haka? Eh. Eh to ku haɗu kawai da woman leader an sai ku yi maganganun. Ya. Haka ya kamata. Eh, to shi kenan. Sai godiya. Ina jinki. To, excuse me. Allah ya taimaki boss. Eh boss. Boss, ai magana kawai suke ta banza.
Yanzu nan na gama sauraron dandalin siyasar mu a yau, kuma na saurari firar da Yawale ya yi, kuma na tabbatar da cewar Alhaji Rufa'i ne ya turo sa.
Kuma ya tabbatar wa al'umma cewar ko ta halin kaka sai ya wayar musu da kai cewar kai ba asalin ɗan garin nan ba ne ba. Na tabbatar da abin da Yawale yake ƙoƙarin ya isar kenan.
In yi primary school ina a nan garin, in yi secondary school a nan garin, in je jami'a in gama a nan garin, kuma a ce har yanzu ban zama citizen na wannan garin ba da zan iya tsayawa takarar majalisa. Boss, ai kawai shafkin gizonsu suke yi, ka banni da su, ni zan iya da su.
Kuma ka kwantar da hankalinka. Matukar Allah ya tabbatar da ni ina raye, ka tabbatar da cewar kai ne akan wannan kujera. Kuma ka sa a ranka babu wani mutum a garin nan da ya isa ya kalle ka a matsayin bako. Don haka idan aka bi wannan layin, kowa ma a garin nan bako ne.
Sai godiya. Boss, boss, zan ƙara kiranka. What?
Zo zo shiga mana. Je mu je. Za ki zan ci miki su wallahi.
Ki haƙuri. Sai na tafi na bakki. Kuma ba daɗi a ce ka yi baƙo, musamman ma mutum mai daraja kamar ki. To amma kin san wani abu ne? Idan ina magana da boss ɗina, ba na haɗa shi da komai. Nutsuwa nake. Hmm?
Allah sarki, wallahi ba damuwa.
Amma fara duka. Za ki fito. Ai duka abin ma fara. Ba fa. A illar gida biyu kenan. Duk macen take da gida biyu, goggo, kula da ita ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Ko yaushe a cikin yin ƙarya take. Ai kiran ki ne kika ce ma a gidan goggo. Da na je inda na same ki a gidan goggo na same ki? Nan ne gidan goggo?
Ah, ka haka aka yi maka? Ko haka aka yi maka? Saboda ba na haife ku ba? Mu je ke.
Ni ba haka nake nufi ba, kwantar da
Kai, ba na so fa.
Ba haka nake nufi ba, ba haka nake.
Sai godiya.
Sai godiya.
Za ka iya zuwa Katsina awa ɗaya?
Awa ɗaya kuma?
Awa ɗaya.
Ok, bara zan gwada.
Zan so hakan.
Sai godiya.
Sai godiya.
Kai, za ka tafi da ita. A je ka da ita, ga tana, a je ka, a je ka, a je ka da ita ne.
Ba haka nake
Ka je ka da ita, tafi, a ga tana, je ka da ita.
السلام عليكم. كيف حالك انت؟ سكتيف شخبارك؟ كيف اهلك؟ ما شاء الله، ما شاء الله. كيف مدينة؟ لو سمح لو تروح حرم سوي دعاء في المدينة علي لو سمح. أبو شباب، أبو شباب، جزاك الله خير، جزاك الله خير. لو سمح دقيقة دقيقة دقيقة، في واحد تاني يجي. أيوة. علي ساني. Na'am. To, da Allah abin da ya kamata a yi ƙoƙari sai a yi min check off, saboda da alamun an ce jirgi yanzu zai tashi, ni kuma kafin in zo kai ya zama sun rufe kanta. Bara an baka ticket number sai a karɓar mun boarding pass da Allah, don kar ya zama an yi missing flight. Ba an karanto ma boarding number. Eh, da Allah ka himmatu.
Ka ai missing flight. Ga ticket number 224136. Eh, to na gode, don Allah ya mun ƙoƙari. Yawwa, thank you very much.
Yau malam, dan Allah dan taimaka mana, za a dan sauke mu a can gaba da Allah, ₦50 ce.
Kai, ba jarab na ɗauke ka ba? Ya kuma ka tsaya kake ƙoƙarin ɗaukar fasinja? Taimaka mana.
Kana kallo ai magana muke da Alhaji, in ya ce a taimaka muku za a taimaka muku. Ya kace Alhaji ko mu tafi? In kace mu tafi sai in kara gaba.
To Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ba damuwa, ka ɗauke su.
A kai kai kai, ya zaka shiga cikin nan? Dawo daga nan, nan zaka dawo ka makale ɗaya baya dawo nan. Nan gurin Alhaji ne ai.
Ah, ba komai, ai Allah ya karrama ɗan adam, ba komai, ba shi su zauna gaba ɗaya.
Sai godiya.
Sai godiya.
Wai menene laifin wanda ya sa aka haƙa masa kabari a cikin gidansa?
Babu.
Ya sai likkafani da kuɗinsa ya ajiye a cikin gidansa. Me hakan yake nufi?
Jarumi ne.
Yana nufin cewar ya shirya wa mutuwarsa ne.
Shuwa.
Good. Idan haka ne, kawai ku ƙaraso ku zo ku karɓi ladan haƙan kabarin da kuka yi. Sai godiya. Yeah. Madam,
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba.
Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye wannan?
A duniya, a duniya, a duniya, a A duniya, a duniya, a duniya, a duniya ne.
Mayaƙi ne. Yawa, mayaƙi ne. Mayaƙi ne kuma shi dai. Waye wannan?
A duniya, a duniya, a duniya,
Mayaƙi ne.
A duniya, a duniya, a duniya, a duniya ne, a duniya.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10 a farashin Najeriya.
Naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Hajiya, wannan kayan fa ba su shiga ta ƙofa ba, sai dai a ɓaɓɓalle su da su ta sama.
Kamar ya ba za ta shiga ba? Kaya mai tsada irin wannan ka ce ba za ta shiga ta ƙofa ba.
Taɗijan, anti, kiran shi zaki a waya ki gaya masa, domin ba zai yiwu mu siya kaya masu tsada a lalata ba.
Yanzu kuwa.
Hello, salamu alaikum. Kana ina? To akwai matsala, yanzu yanzu ka zo.
Wallahi ba zai yiwu ba.
To me ya faru?
Wadata ka nuna mana, shi yasa mu ma muka nuna maka wadata a kayan yarmu. Ya za a ka kawo mu cikin wannan gidan mara fasali, ji gidan nan ji ƙofar nan, za mu shigo da kayan yarmu?
Wai wa ka ba aiki ne?
Wallahi sa aure wasa ne.
Yau su aure wasa shiririta. Ga inda zaka je ka ba da aiki nan. Sabon Square Building and Design Nigeria Limited su ka ka ba aiki, ka je ka ba mashiririta.
Seven Square Building and Design Nigeria Limited. Na gane laifina ne. Seven Square Building and Design Nigeria Limited suna gina gidaje, makarantu, ofisoshi, plazas har ma da event centers. Seven Square Building and Design Nigeria Limited ƙwararru ne su gurin final finishing. Seven Square Building and Design Nigeria Limited.
Scene 3, close up on Hawa, take one.
Action.
Aisha, ashe baki da mutunci, ni zaki wa cin amana?
Cut. Ya za ki riƙe abu cikin sanyin jiki, ki da ƙarfi da jikinki.
Scene 3, close up on Hawa, take two.
Action.
Aisha, ashe ni zaki wa cin amana, ki min ƙwacen saurayi?
Cut. Na gaya miki yi da jikinki da zafi, kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so. Za mu zo mu zauna nan ne muna ana jiran ma iya.
Scene 3, close up on Hawa, take 7.
Aisha, ashe ni zaki ci wa amana, ki min ƙwacen saurayi?
Cut. An ƙwace miki saurayi, kina faɗa amma fuskar ki tana dariya. Awa wajen 3 muna nan muna ɓata lokaci. Da an gaya miki ana zuwa ya acting ba ko ba ki da ilimin abin ne?
Director, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san cewa wannan yarinyar bata iya ba.
Kai ka san zaka bata wannan babban role amma baka iya nema mata mafita ba, haba dan small.
Mecece mafita?
Mafita shine kawai ki tafi makarantar Jammaji. Akwai aji da suka buɗe wanda ake koyar da acting, wanda ake kiransa da suna acting class.
Director, ni kaina wallahi ba zan sake karambanin kawo 'yar kowa ba in dai har ba ta da certificate ɗin Jammaji acting class.
Gaskiya ne producer, ko ni kaina da daɗe a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar. Dole ne na shiga Jammaji acting class domin na cika burina.
Tabbas, fim a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya.
Gaskiya ne Salim, domin makarantar Jammaji wacce ta buɗe wani ɓangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class, makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yadda ya kamata. Kuma idan an koyar da mutum a ɗau certificate mai matuƙar muhimmanci a danka mutum, certificate da duk duniya inda ka je kowace irin industry ce za ta kalle ka a matsayin ƙwararren jarumi ko ƙwararren jaruma.
Masha Allah, kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abin.
Shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaji, domin mu daraktoci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba ma shan wahala. Hawa a koma acting class a Jammaji.
Masu son su shiga acting class sai su garzaya ofis ɗin Jammaji Academy da ke Tal'udu Runabout a Kanon Dabo, Nigeria, ko a kira lambar waya 08067119391, 080671193.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama.
Su da gurin kwana a duniya, wasu kuma ba su shan rana a duniya, wasu kuma ga su na fama da yanayi ne ke sanya zuciya kuna. Waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya.